Sashen malamai sun ga cewa wanda yake malaminsa ya yi masa ijaza ta fuskar rubutu, ya rubuta masa cewa wani nema ijaza ka ruwaito kaza daga gare ni, kamar yadda daiwa yake afuwa a zamanan yanzu ko na baya kaɗan, nan baya kaɗan. To da yawa malami yakan rubuta ga almajirinsa a nesan duniya cewa nema ijaza ka ruwaito kaza daga gare ni, ko ga sabti na littafin da na tara yadda na karɓa hadisai ko littattafai daga wajen malamai, nema ijaza ka ruwaito. To irin wannan wasu malaman suka ga cewa idan za a yi ruwaya da irin wannan karɓa, to sai a ce katabali, ya rubuta min, shafaha ko shafaha ni inda yake wato baka da baka ne. Idan ya zama ta fuskar rubutu ne aka sami ijaza, to ai amfani da lafazin shafa yana zatarwa, wato yana afkarwa a cikin dimuwa, saboda za a ɗauka ko ya gan shi ya baka da baka ne ya karɓa, alhali rubuta masa yi. Falyushtanaf, shi yasa ya dace shi lafazin nan na shafaha ni a nisance shi. Ya zo a cikin littafin Ikitirahi na Ibnu Daqiq al-Idi, malamin nan babba wanda aka ce ya kai matsayin ijtihadi, wanda yake an ce an haife shi a watan Sha'ban hijira ta 625, yawa fati kuma a watan Safar hijira ta 702, wato ya rayu a duniya shekaru 77. Yake ya faɗa a wannan littafin nasa wanda ya yi shi ne akan istilahu wa mustalahul hadis, ikitirahu. To ya ce a habara, a amfani da lafazin a habara bai hannu ba mutlakan, bisa idlaki, ba sai an yi takayidi ba, idan ya ji isnadin juz'i daga malaminsa, kamar yadda shi ma dai yanzu so da yawa kan afko. Malami sai tara ɗalibansa ya karanta musu isnadinsa zuwa ga Buhari, sai ya kawo matsalan hadisi na farko na Buhari, sai ce kun ji da yadda na karɓa, kuma ga Buharin nan da kuka gan shi haka na karɓa da wannan isnadin, ku je ku ruwaito daga gare ni. To Ibn Daqiq al ya ce irin wannan daidai ne a ce a habara ne, wanda yake a wajen yana cikin wanda aka wa ijaza, gashi ya halarci yanda malamin nan ya kawo isnadinsa, ya karanta hadisi na farko, ko ya karanta wani, yakan yi ƙoƙari ya karanta har littafi guda, misalan ya kai ƙarshen kitabu Bad'il Wahayi, ya kai ƙarshen kitabu Bad'il Wahayi, ko a ya kai littafi guda kenan. Shi kitabu Bad'il Wahayi hadisansa musnadai sun kai guda nawa? Musnad da yake cikin kitabu Bad'il Wahayi ya kai guda nawa? Mu'allakai guda nawa ne? Mutaba'a nawa ne? Ina masu ilimin hadisin ko? Don kowane littafi ana cewa ai ga littafi kaza ne, hadisi kaza ne musnadi, hadisi kaza ne mu'allake a wannan littafin, hadisi kaza ne aka yi masa mutaba'a, ya samu mutaba'a, taba'a hu fulanun an fulanin an fulani. To wani yakan kai har ƙarshen kitabu wahayi, Bad'il Wahayi ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma sai a tashi daga mazaunin yawa duk wanda suke wajen ijaza. To irin wannan shi Ibnu Daqiq al-Idi ya ce ai daidai ne a iya cewa a habara ni, ba sai an ce ijazatan ba. To a wato a amfani da lafazin an ko anna, malamai sun ga kyan haka a cikin duk abin da ake kokwantan an ji ko ba a ji ba. Abin da ake kokwantan an ji daga malami ko ba a ji ba, to wannan a ruwaito da an ko anna ya fi kyau fiye da a ce haddasana ko haddasani ko abarana ko ahbarani. Wa fil mujazi, haka nan ma kuma a cikin abin da aka karɓa ta fuskar ijaza mushtarak, ya zama yayi tarayya kenan, wato ana amfani da shi da lafazin an din da anna a duk wannan ɓangarorin guda biyu, da abin da ake kokwantan an ji ko ba a ji ba, da kuma abin da aka karɓa ta fuskar ijaza, abin da yake an karɓe shi ne ta fuskar ijaza. To kuwa ta sha misul haɗin za ta ci kan na biyar ɗin kaga sai a kai shi gaba ɗaya ko.
Hadisan kitabu Bad'il Wahyi ila Rasulillah musnadai guda nawa ne? Mu'allakai a ciki guda nawa ne? Ai ban san kana kusa ba.